الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda da yardarsa ne da ƙaddarawarsa har da amincewarsa kuma da horewarsa kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci a cikin wannan littafi mai suna Ƙamusul Bide na Salahuddin Muhammad Sa'id, wadda muka fara darasi a ciki a jiya. Muka fara karatu a cikin shafi ta 310, inda malam ya kawo fakara ta 12, shine sima'ul agani, sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ma'ana haɗarin sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe har ma da raye-raye. Kuma ya kawo dalilai cikin ƙur'ani da sunna da maganganun magabata. Kuma mun ji dalilai a cikin ƙur'ani, mun ji a cikin suratul Luqman, sannan mun ji fassarar magabata, mun ji a cikin suratul Isra, sannan mun ji a cikin suratul Anfal da kuma suratul Furqan. Duka wa'innan ayoyi suna ishara akan haramcin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye. To za mu ɗora yau Asabar, ƙirgan watan Musulunci 12 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Bari mu ɗauka daga dalili na huɗu sai mu wuce. Mala ya ce dalilin rabe, dalili na huɗu, ƙauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya wa dhuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti, sallan da suka ce suna yi a gindin ɗakin Ka'aba, domin sun ce ne ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗakin da yake takama da shi a wurin ƙibla, wurin ibada irin Ka'aba. To tun kafin ya zo ya ce shi manzon Allah ne, suke bauta a cikin Ka'aba. Da haka ba wani abu za a nuna musu ba, su ma ai suna ibada, kuma Ka'aban nan dai ba a fi su saninta ba. Sai Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti, sallan da suke yi a wurin a ɗakin Ka'aba bai zama komai ba illa muka'an. Allah ya ce face ainihin fito suke yi, wa tasdiya, sannan da tafi. Kawai raye-raye ne kawai suke yi da tafi, irin nasu ibada kenan.
Allah ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku dandana azaba saboda abin da kusance kuna yi na kafirci. Yace qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, wa Ibn Umar da dan Umar, wa Mujahid da Mujahid, wa Dhahak da Dhahak, wa Hasan sannan da Hasan, wa Qatada da ainihin Qatada. Duk wa'annan malamai ne cikin sahabbai da tabi'ai. Suka ce almuka da Allah ya ce wa ma kana salatum indal baiti illa muka'an, abin da ake magana da muka shine asafir, shine fito. Ila mun gane wannan da kyau, da sarewa. Wa tasdiya, sannan kuma tasdiya da aka ce shine at-tasbiq, shine tafi. Ila mun gane wannan da kyau, shi suke yi kawai, shine abin da suke yi kenan. Daga sanda ka zamo aga kana kutafa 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 ma rasulillah, ila mun gane wannan da kyau, to jahiliya kake yi. Ila mun gane, idan ilimi ne ba tafa ma rasulillahi ake yi ba, salati ake masa. Ila mun gane, da an ce Muhammadu rasulillah sai ka ce mene? Sallallahu alaihi wasallam. Amma aka ji kana katafa katafa, to daga tafin sai me? Sai me? Sai rawa. Haka ne ko ba haka ne ba? To wanne ne ka burge manzan Allah? Ba ɗaya kane ne. Wani lokaci ma ɗarkaniya za ka ji. Manzo ɗan Amina, in na ji an ambace ka sai na haukace. To kaji kuma, kaga wannan tafi shiririta. Manzo ɗan Amina an ambace shi ka haukace. A wani yanayi in na ji an ambace ka sai in furgice. To kaji kuma, maimakon an ambaci manzo Allah salati ake mishi, ba haukacewa ake yi. Ila mun gane wannan da kyau. Shi manzo Allah mahaukaci baya mu'amala da shi. Kila mun gane. Allah subhanahu wata'ala ma bai mu'amala da mahaukaci. To kaga da irin wannan ne sai ya zama abin sai ya zama ya bi masu yi. Saboda hauka wal junun fununi, hauka fanni fanni ne. Kila mun gane. Ai mahaukaci bai san abin da yake yi ba. To daga sanda ya zo ya zama kana mu'amalan annabi da ba yadda Allah yake so ba, ai baka san abin da kake yi. Shi ma hauka ne ai. Kun gane wannan da kyau ko? Mala ya ce wal maqsud, abin nufi a nan shine annal ladina yasfiquna wa yasfiruna fi mazamir. Yace abin nufi shine waɗanda suke tafi suke fito cikin ainihin me ainihin waƙe-waƙensu da muryoyinsu wa nawi da makamantan wannan, fihi shubuhim min haula'i alladhina kanu yasbiquna hawla albayt. Yace abin nufi shine waɗannan mutane, ya ce to suna kamanceceniya da waɗannan mutane ne wanda suke ainihin tafi suke fito a gindin ɗakin Ka'aba, ma'ana suna kamanceceniya da mutanen jahiliya ne. Wa yattakhiduna dhalika ibadatan, suna rukun wannan a matsayin ibada. Kila mun gane wannan da kyau kenan. Me yake so ya nuna maka? Irin waɗannan ibadu da ake yin su na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe jahiliya ne. Shi kuma yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya rushe. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Allah ya ce wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haqiqa Allah yayi ma masu imani ni'ima. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da Ubangiji ya tayar da manzo a cikin jinsin su mutane. Yatlu alaihim ayati, yana karantar da su ayoyin Allah. Wa yuzakihim, sannan yana tsarkake su. Wa yu'allimuhumul kitaba, sannan yana sanar da su littafi. Wal hikmata, sannan da ainihin shaqiqiyar littafi din ita ce sunna. Sai Allah ya ce wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin, Sun kasance kafin zuwan manzan Allah suna cikin bata bayyananniya. To zuwan manzan Allah sai ya zama ni'ima, sai ya zama haske. Shi yasa wallahi duk mutumin da ba akan sunna yake ba, sai ka gan shi zaƙin ni'iman imani wallahi bai same ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaqqa ta'amul iman, ya ɗanɗani zaƙin imani. Imani tana da zaƙi yanda siga yake da zuma yake da zaƙi a harshe. Sai dai ita imani zaƙinta zaka rinka ji a zuciya ne. Manzon Allah ya ce to ya ɗanɗani zaƙin imani. Wane ne ya ce man radiya billahi rabban, wanda ya yadda da Allah shine abin bautansa. Ka yadda Allah kawai za kaɗai za ka bautata ma, wallahi sai ka rinka jin zaƙi da nishaɗin imani. Man radiya billahi rabban wa bil Islami dina, sannan ya yadda addinin musulunci addini. Yaya yadda addinin musulunci addini ne? Duk wani abin da zai zo da sunan bauta sai ya biyo ta harshen manzan Allah. To za ka rinka jin zaƙin imani, za ka rinka yin, za ka rayu cikin walwala a cikin zuciyarka. Wa bi Muhammadu rasula, sannan ya yadda annabi Muhammad manzan Allah ne. Yaya ne yadda annabi Muhammad manzan Allah ne? Shine ya zama duk wani abin da zaka aikata a ibada, wanda zaka kwaikwaya shine manzan Allah. Kila mun gano wannan da kyau. Daga lokacin da aka dora ka ko ka dora ibadanka a sikeli na karkace ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin ba ibada kake, kuma ba za ka rinka jin nishadi ba, wahala ne. Kila mun gane wannan da kyau. Duk waɗannan abubuwan za a ga wahala ne masu yin su, sai ka ga ba wata nishadi a cikin zuciya, sai dai samu nishadi a fuska. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Mala ya ce ammal adillati minas sunna, ya ce amma dalilin haramcin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a cikin sunna, mun ji a cikin Ƙur'ani, fa kathiratun, mala ya ce suna fa da yawa fa. Ila mun gane haramcin sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a cikin hadisai, ya ce suna da yawa. Naktafi bi hadithin wahid, mala ya ce za mu takaitu da hadisi ƙwara ɗaya rak. La'adamil idalati, ya ce saboda kan mu tsawaita. Wayancan ayoyin saƙon duk ya gama isa. To hadisi ya ce bari mu karanta ƙwaya ɗaya rak. Bari mu ba da guda ɗaya saboda kan ma mu tsawaita. Saƙon ya riga ya isa. Yace ma akhrajahu al-Buhari min hadith Abi Malik, shine abin da Imam al-Bukhari ya fitar cikin hadithin Abi Malik, cikin hadithin Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah bira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa la yakunanna min ummati aqwamun yastahiluna al-hirra wal harira wal hamra wal ma'azif. Yace na ji manzon Allah ya ce da sannu zai kasance cikin al'umma na, inji manzon Allah, cikin al'umma manzon Allah. Al'umma manzon Allah sun kaskashi, akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatul da'awa duka duniya a yau al'umma manzon Allah, har kafirai suna cikin al'umman shi. To sannan kuma akwai ummatul ijaba. Wace ce ummatul ijaba? Ita ce wanda ta ansa da sunan ita musulma ce. To a wanne annabi ke magana? Shine ummatul ijaba, wanda sun ansa din. Yace to za a samu a cikin al'umma na aqwaman wasu mutane yasahiluna alhirra, ya ce suna halasta zinace zinace, suna ganin zina ba wani abu ba ne, directly ko indirectly, ko ba haka ba ne ba? Suna ganin halas. An zo wajen a yanzu auren mutu'a mecece? Zina ne mai lasi, ko ba haka ba? Aure bai yiwa sai an samu sadaki, shaida, siga, ilimin gani, wali, sai an samu. To auren mutu'a ba wannan, da ya keɓe da ita zai ce mata'atuki, ta ce mata'atuka, shikenan. Duk da kaga jama'a sun yi yawa a irin wannan tafiyar, kuma galibi kaga matasa ne. To matashi da mace, alaga mata mata.
Ba da sunan addini ma ba, ɗawafi nawa? Kila mun gane, ba da sunan addini ba. Ga nan kana gani suna ɗawafi ƙofar gidan mutane. Ga nan kana gani yana tafiya da ita kafaɗa da kafaɗa. Ga nan kana gani da an samu da kabar wani ɗan sauran dakali a ƙofar gidanka, sai kaga wajen hutawansa. Haka ne ko ba haka ne? To balle da sunan addini. To kaga halasta zina ne. Ila mun gano wannan da kyau. Wasu kuma za su halasta ta wasu ƙa'idoji na daban. Kun gane wannan? Ya ce to za su rinka halasta zinace-zinace. Wal harira, sannan al'umma cikin al'umma na za su samu wanda suke halasta tufafin alhariri ga ɗa namiji, su rinka sawa. A ga maza suna sa tufafin alhariri. Ya ce wal hamra, sannan kuma za su rinka halasta giya, kayan maye. Ko ba haka ba? Ga ne yanzu kala-kala, ba kalan da babu. Yanzu irin da su wiwi an wuce su. Yana zaune za a ga kawai zai ciro minti ya afa, za ta bugar da shi. Kila mun gane wannan da kyau. Ya ce wal ma'azifa, sannan da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Cikin al'umma na za a samu wanda za su halasta wannan, su rinka ganin abu ne mai kyau. To kaga ai gashi an zo wurin zan Allah ya yi gaskiya, sadaka rasul kare. Ga al'umma nan sun halasta, an halasta musu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Kila mun gane, an kusanta su da kiristoci. Wallahi kun cuci al'umma manzan Allah. Baka ƙara ma annabi yawan mabiya ba, amma ka kwashi ka maishe su kiristoci. Ilimin gane, ka maishe su kiristoci, domin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da sunan ibada ba namu ba ne. An san waɗanda suke yi. To kuma kullum a fata kana cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Shi ya tada mu hanya madaidaiciya, ba hanyar wa'inda kai fushi da su ba, su ne yahudu. Ba hanyar wa'inda ka batar da su ba, batattu su ne nasara. Gila mun gani. To ka ɗibo kayan ibadansu wanda su ɗin karan kansu karkatattun cikinsu suke wannan. Kun gane wannan da kyau ko? Mala ya ce wa ma'anar hadisi, ma'anar wannan hadisi, annahu sawfa yati qauma, da sannu wasu mutane za su zo, yasahiluna al-maharimat, suna halasta abin da Allah ya haramta. Wa minha, daga cikin furujin nisa, za su rinka halasta gababuwan mata, su rinka ganin ba komai ba ne. Ila mun gane. Wa libsul harir, sannan za su rinka halasta da sanya tufafin alhariri, ailin rijal, ga maza. Wa shurbul hamr, ya ce da shan giya, duk za su halasta. Wa yastami'una al-ma'azif, wa yastami'una al-ma'azifa, za su rinka sauraron kaɗe-kaɗe, wal gina, da waƙe-waƙe. Wa yaquluna, suna cewa hadha mubahun, wannan halas. Su rinka cewa wannan halas, wannan ibada ne. Fa ya'zifuna, sannan za su rinka kusanta. Wa ya ce wa yatbiluna, sannan suna rinka kadawa. Wa yarqasuna, wa yarqusuna, sannan za su rinka rairayi. Kila mun gane. Wa yagannuna, sannan za a rinka jin suna a gane, suna kaɗe-kaɗe, suna wallahi a wani yanayi sai ga mutum kaman irin wanda ake yi da, sai ga mutum ya ɗauke wuta ya sumi gau. In aka shigo wani yanayi, sai ka ji ya sume gau saboda shauki. Kila mun gane. Su ne yanzu ai duk ɗirkani aka ɗora su a kai. Kila mun gane, saboda waƙe-waƙen za a ga wasu abubuwa ne wanda kawai ƙirƙiriyat. Amma su na baya, in aka zo irin wannan rana, za a ga ishirini ake. A wannan ishirini wani sai ya ɗauke wuta. Kila mun gane wannan da kyau. Wani sai ya ɗauke wuta.
Saboda haka malici duk za su ringa yi wannan, ga mutum yana rawa, yana kiɗa, yana rausayawa, yana ba da wani hannu ƙafa haka, wani ya ɗaga laba ƙafa baya. Ila mun gane, wani kaga ya ɗaga hannu sama, ga dai na. Yace to haka za su rinka yi. Yace wa idza jabatuhum, idan ka kusance su, ka je zuwa gare su, ka ce wannan abun fa baya da kyau. Kun gane, wa ankarat alaihim, kai musu musu, qalu hadha mubahun, sai su ce maka wannan halas. Wa qad sahat nubuwati sallallahu alaihi bidhalika, su ce a kai da ka taka ji, annabcin annabi ma ya inganta ne da wannan, an tar manzan Allah da ganga. Ai an tare shi da ya zo Madina, lalabal badar alaina, ko ba haka ba? Ba haka suke cewa ba? Sai an tare manzan Allah da ganga. To kaga yanzu a nan gurara abin da zaka kalla, an tare manzan Allah da ganga. Lokacin wahayi yana sauka ko ya gama sauka? Wahayi yana sauka. To ka je ka karanta, malaman tarihi sun ce saniya din da aka waƙe manzan Allah, kofan da ake magana ga kofan saniya din wanda take Madina, duk Madina ba wannan ƙofa. Zaka ta fuskanin tarihi ma bai inganta. Jama'a, an gano wannan da kyau? Ta fuskanin tarihi ma bai inganta. Sai su ce ai in kana bin wannan ne, to ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an tare shi da ganga. Banda wasu abubuwa na ƙarerai. Ila mun gane. Isa yanzu kake ganda yake an sha tafi ciki, kowa ya dame shi. Je muna tattaunawa da wata, ta ce ai san annabi dai gaskiya ne, kuma dai ya kamata duk wani musulmi yayi. Mu dai matsalan ciki kawai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, su kuma masu yi Allah ya shirye su. Sai na ce al'ana ni da kunni na na ji malamin da yake cewa an ji in sun buga ganga sun yi laifi, to kuma a kalli da suka buga gangan wa suka kira? Shi ai sun kira Allah. To da suka kira Allah aiki mai kyau, da suka buga ganga mara kyau, Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'a. Ai kyawawan ayyuka yana tafi da munana. Jiya jiya fa ake wannan. Yau kuma wai su ne suke cewa wai wannan masu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe Allah dai ya shirye su. Saboda in dambu yayi yawa ne baya jin mai, bai jin mai. Ai kan na ji wani yana cewa ai kaman hawan daushe ne. Yanzu duk irin waɗanda suke shigowa sita shegantaka, ai ba sarki ya gayyace su ba, su ne suka shigo, ba ta gari ne. To kaga yanzu su a wurinsu sun rabu gida biyu. Wasu na ganin wa'annan masu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da masu aiki askin banza, suna ganin menene? Suna ganin cewa ɓata garin cikinsu. To algafata malam, ɓata gari a wurin ibada ai ɗaukar mishi mataki yake. Ilimin gane wannan da kyau. To wa'annan abubuwan duka in ka tsaya ka kalla, sai ka ga ba abu mai daɗi in Allah subhanahu wata'ala ya datar da kai akan sunna, wallahi ba abu mai daɗi shi. Yanzu kai ko a jikinka baka jin wani abu, me yasa? Saboda ka san wannan abun inda addini ne, to da annabi shi zai fara yin makansa. Haka ne ko ba haka ne ba? Shi zai fara. In saha 12 ga watan Rabiul Awwal aka ce an haife shi, haka ne ko ba haka ne ba? To in 12 ga wata aka haife shi, ba daga haihuwar ishe mutu ba, sai dai shekara 63. Ashe shekarun ya maimaiti yana raye ko bai maimaiti ba? To kuma na tabbatar da cewa zai yi wahala kafi annabi san kanshi. Ai matanka tana son ka, ƴaƴanka suna son ka, amma wallahi kafi su san kanka. To ya kai shi annabi bai yi ba? Sannan ka je wala Allah shi abin da yasa bai yi ba, a ce yayi tawazu ne, to sai da na Abubakar fa ya aka yi bai yi mishi ba? Sai na Umar ya aka yi bai yi mishi ba? Sahabbai duk gaba ɗaya ba su yi ba, tabi'ai duk ba su yi ba, tabi'u tabi'una duk ba su yi ba, sai da musulunci ya shekara 300 Ba a san wannan abun ba. Ilimin gane wannan da kyau. Kaga ta fuskanin tarihi ma, inda za ka zo kai, akwai malaman da suke ganin cewa suna ganin ma ba an haifi manzan Allah ne a 9 ga wata, ba 11 ba, ba 12. Akwai wanda suke ganin ma kai ba ma a watan Rabiul Awwal aka haifi manzan Allah ba, a watan Ramadan ne. Ka je ka karanta cikin Bidaya wa Nihaya na Ibnu Kathir, za a gani saɓani ne ma. Shi yasa Sheikh Usaimin ya ce kai ba wani mutum da zai ba wani nassi karara wanda ya keɓance ya fito da kiliya cewa ga shi ga haƙiƙanin ran da aka haifi manzan Allah. Duka saɓani ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau. To haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga wannan al'umma. To amma su ci gajiyar rahama shine su yi manzan Allah biyayya sau da ƙafa. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuda'a bi iznillah. Wa aiko wani manzo ba face sai dai a yi mishi da'a. Mala ya ce wa yastafadu min al-hadith at-tahrim al-gina, ya ce za mu fa'idanta shi wannan hadisi cewa waƙa haramun ne, kaɗe kaɗe da waƙe waƙe haramun ne. Wa zalika min wujuh, ya ce hakan ya zo ne ta fuskoki daban-daban. Al-awwal, na farko, qauluhu, faɗin manzan Allah, yastakhiluna, ya ce suna halastawa. Izan mala ya ce a nan al-asal, asali shine, ya ce asali shine haramtu huramatuhu, cewa an haramta shi, asali haramun. Lakinnahum yastahiluna ma harama Allah, kenan su masu kaɗe kaɗe yau suna halasta abin da Allah ya haramta, tunda ya ce yastahiluna. Asali ya ce shine hurmatuhu, haramcin shi. Athani, na biyu, iktiranihi bizina wal hamr wa libsul harir wa kullu hadhihi al umur al muharrama. Yace abu na biyu da za mu fahimta, an yi muƙaranan kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe, sai aka yi muƙaranan shi da zina. Kila mun gane shi sa da yawa za a ga kaɗan ne cikin mutum zai zama ya goge wurin kiɗa da waƙa, wallahi kaga ba su zamo mazinata ba. Galibi ko a ƙasar Hausa, makaɗan masu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ba a gidan karuwai suke ƙarewa ba, saboda yana samun kuɗin banza. Kun gane wannan? Sai aka yi muƙarananta da zina, aka yi muƙaranan kiɗa da waƙa da shan giya da sanya hari a tufafin alhariri. Ma ya ce duka wa'ina haramun. Qala Ibn Qayyim rahimahullahu, Ibn Qayyim Allah ya masa rahama ya ce wala yanbaghi liman shamma ra'ihatul ilm, ya ce baya kamata ga wanda ya shaƙi ƙanshin ilimi an yi tawaqqafa fi tahrimil gina, cewa an yi tawaqqafa fi tahrimil gina wal alatil malahi. Yace baya halasta wanda ya shaƙi ƙanshin ilimi an yi tawaqqafa fi tahrimil gina, da ya tsaya ma akan wai haramcin giya, haramcin kiɗa, wal alatil malahi, da kayan shagala. Fa aqallu ma yuqalu, ya ce kai mafi ƙarancin abin da zaka ce ma masu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ko ƙarancin abin da in an tambaye kan matsayin meye matsayin kiɗa da waƙa, ya ce iyakan mafi ƙanƙantan abin da zaka faɗa, annaha shu'arul fusaq, kace ita sha'ari ne, suffa ce na fasikai. Duk wanda ga ya kama kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe fasiki ne. Wa shirbatul humur, sannan kuma da shan giya, ita ma an tambaye ka zaka ce ɗabi'a ce ta fasikai. Wa ma akhrajahu Turmuzi, ya ce kai abin da Turmuzi ya fitar bi sanadin hasan, da isnadi wanda yake hasan, an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce nuhittu an sautaini, ya ce nuhittu, an hana ni, an sautaini, sauraron sauti guda biyu, ahmaqina, wanda suke munana, fajirina, wanda suke fajiran sauti ne. Manzo Allah ya ce an hana ni sauraron sauti guda biyu, wanda wannan sauti muyagu ne, sannan fajiran sauti. Ina na farko ya ce sauti inda ni'ima, inda ni'ima lahaw wa la'ib, Wal mazamir shayaɗi, ya ce shine sauti yayin ni'ima. Me yake nufi? Yace shine Allahu wasanni, walla'ib, ila mun gane, da wasanni, wal mazamir shayaɗin, da waƙe-waƙen shedanci. Shine duk wani ni'ima in ya same ka kace barka ɗibo makaɗa. Azala ya ce an hana ni sauraron wannan sautin. Ila mun gane, ila biki ne za a yi ko wani abu, ya ce bari a ɗibo makaɗa da mawaƙe-waƙe, ya ce to an hana ni sauraron su. Wa sautin inda musiba, da kuma sauti yayin masifa, muryan mutum ya ɗaga murya sanda aka yi mishi mutuwa, ya rinka ya mutu ya lalace. Azala ya ce an hana ni sauraron wannan sauti guda biyu. Wa fi riwayatin ukhra, a wani riwaya na daban, ya ce akhrajaha Bazzar, Bazzar ya fitar, wa Dayya, da Dayya, bi sanadin sahih, da sanadi wanda yake sahihi, an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah bira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, sautani mal'unani fid dunya wal akhirah, sauti biyu tsinannu ne duniya da lahira. Sauti biyu manzo Allah ya ce tsinannu ne duniya da lahira. Mazamir inda ni'ima shine waƙa yayin ni'ima. Zaka aurar da ya kaɗi gayyato maka da. Ilimin gane wannan da kyau. To wannan sautin Allah ya tsine mata sanda ake fitar da ita. Kun gane wannan? Wa ranatin inda musiba, sannan da kuka rana, kuka mai ɗaukan hankali yayin musiba. In aka yi mutuwa mutum ya tai. So a jahiliya akwai sarkin kuka da an yi mutuwa za ta zo ta rera. Wani mutum ya gaya mun ya ce a inda yake sana'a, su al'adansu in aka yi mutuwa za a shelanta a ce an yi mutuwa gidan wani. Ya ce to za a sa lokacin jana'iza, duk wanda zai fito lokacin jana'izan nan to baya zuwa hannu ka kawai, zai zo da ƙunshin abinci, wani shinkafa, wani wake, wani doya, manoma ne. Sannan zai zo da matan shi, shi a ƙofar gida matan ta shiga, matan sai ta shiga da kayan abinci. Da an shiga za a tada tukunya ne a yi ta dafe-dafe, ana kuma wanke gawa, ana shirya shi, maza na kwar gida. Zaran an gama sai a fito da gawa, sai a yi mai sallah, sai a tafi rufe shi. Su kuma mata sai su shiga fito da abinci, sai su je da shi wani firamare na garin, sai a zuzzuba. To da an dawo daga makabarta sai a sauka a can, maza da mata, kowa sai ya ɗau abinci ya ta ɗiba. To da zaran an gama, kowa ya ci ya ƙoshi, ciki ya ɗauka, sai a ce ina sarkin kuka? Shi kenan sai ya zo shi kuma sai ya shiga rerawa, yana kuka, kowa ya ci ya ƙoshi, shi ma yana zubar da mai da hawaye. Duniya makaranta, in dai kana raye a duniya baka gama ji ba, ba gama gani ba. Su kuma nasu nau'in ibadan ki sai a ci a ƙoshi, daga nan kuma kowa sai ya gida, shi an gama da shi. Jama'a mun gano wannan? In ka tsaya ka kalli fa, mu fa namu bambancin mu da nasu fa kaɗan ne fa. A wani lokaci ma sai ka ce to gumma nasu da an ci an yi kuka, mu ana ci ne ana me, ana shewa. Abinda gidan mutuwa ya koma kenan, a ci a sha gidan biki. Kai wallahi wani lokaci ba a kawar da gawa, al'umma sun koma cikin nishaɗi. Ila mun gane suna da rarrakunsu. Allah ya tsare mu malam. Ya ce don haka warrana inda musiba wal maqsud bil muzamira. Mala ya ce abin da ake nufi da muzamir inda ni'ima, yayin ni'ima, shine kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe wurin ni'ima. Huwa alatin lati yazmiru biha, ya ce shine kayayyaki wanda za a zo da shi, yazmiru biha, wanda mutum zai rinka fitar da sauti yana rerawa. Yau ai duk zaka ji zabiyoyi, ko ba haka ba? Zabiyoyi za ko ba haka ba? Ana juyawa. Ana gaya mu wani dirkaniya da ya faru. Akwai wata makaranta da za ta fito, sai aka rasa zabiya Ashe zabiyan tasu ta wanta wanda take ta sita ɗin su wurin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to ta yi aure. Duk wanda ake gwadawa a yanzu aka ga ina, shine sai aka tafi aka roƙi mijin nata, da Allah dai ana son gashi gashi ga abin da ya taso. Ya ce wa hidimar Rasulillahi, ai ina, ai wallahi ko ba ni nan, ko ba ni nan na dawo aka ce ta tafi hidimar Rasulillahi. Ya ce ai ba abin da zan ce, ai ba abin da zan ce, ai maza a tafi. Aka shirya mata janjani. Ilimin gani yanzu shi a wurin shi yanzu hidimar Rasulillahi, yanzu haka maza za su yi ta mata manne. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To kaga in hidimar Rasulullahi ne, mafi alkhairin mace ita ce wanda maza suka karanta ganinta, wanda ta zauna a ɗakin mijinta. Jama'a, an gane wannan da kyau? Yace qala Qurdabi, Qurdabi ya faɗa, wa Ibn Taymiyya da Ibn Taymiyya rahimahullahu, Allah ya musu rahama, fi dalalatin ala tahrimil gina. Yace wannan hadisan su ma dalili ne akan haramcin kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe. Kun gane wannan? Yace qarara dalili ne akan haramci. Fa innal mazamira, ya ce domin shi kaɗa, shi waƙe-waƙe, wa huwa nafsu sautil insan yusammi mazamiran. Yace ainihin muryan mutum to shi ake kira mazamir. An ce mazamir shine muryan mutum ya shiga rera wani abu da muryarsa. Kama fi kauli sallallahu alaihi wasallam, ya ce kamar yadda manzo Allah ya faɗa da Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce masa Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, laqad utita mazamiran min mazamir ali Dawud. Haƙiƙa Allah ya baka zaƙin murya, daɗin murya irin yadda ya ba mutanen gidan Annabi Dawud. Kaga mazamir shine tantagaryen murya. Kaga ya fito da abin ƙarara, domin masu kaɗe-kaɗen nan da waƙe-waƙen nan za a ga tantagaryen muryarsu. Wani za a ga an yi ne a memory za a sa, wani kuma a'a, shine zai riƙe lasfikan yana yi da kanshi. Mun tafako da alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka fitar. A ƙarshe ya ce wa kana Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya kasance, wa Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, ya kula ni suna cewa algina yanbitul nifaq fil qalb kama yanbitul ma'il baqal. Yace kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe suna tohar da munafunci a cikin zuciya, kamar yadda ruwa ke tohar da shuka. Inda da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe kana sauraron su, sai ka zama ƙwarya-ƙwaryen munafiki. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Kila mun gane, haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Yace algina yanbitun nifaq bil qalb kama yanbitul ma'il baqal. Wa kana Malik yaqul, ya ce Imam Malik ya kasance yana cewa anil gina, akan kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe, inna ma yaf'aluhu indana alfasiq. Yace ba wasu suke aikata kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe ba a wurinmu face fasikan cikinmu. Haka Imam Malik ya faɗa. Duk wanda ga ya rungume kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ya ce to fasiki ne, fasikanci ne kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Yanzu akwai kaɗe-kaɗen ma da wallahi sun kai matsayin kafirci. Kila mun gane, wanda wasu ma a rubuce suke. Ya akramil khalqi mali man aluzu bihi suwaka inda hulul hadith al umami. Yace ya akramil khalqi, ya kai mafificin halitta, mali man aluzu bihi suwaka. Yace ba wani wanda nake jin daɗin mu'amala da shi inda hulul hadith al-umami, lokacin da masifa ya same ni. Ba wani wanda nake kira sanda masifa ya same ni in ba kai ba. To kaga wannan baitin akwai kafirci a ciki. Ai in musiba ya same ka, wa kake kira? Allazina idza asabatuhumul musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga akwai kafirci a ciki. Kila mun gani. Wani kuma yake cewa wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmin lawhi wal qalam. Yace wa inna min judika dunya wa darrataha, ya ce domin duniya Da lahira an ma'ana an yi ta ne dan kai. Wai yana waƙe manzan Allah ne. Wa min ulumika, yana daga cikin iliminka, ilimin lauhi wal qalam. Ilimin ma'ana na daga cikin iliminka har ya kai lauhil mahfuz. Kaga lauhil mahfuz ilimin waye? Ilimin Allah. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To kaga irin wa'annan akwai wuce wuri a ciki, akwai guluwi, yakan kai matsayin kafirci. Ko a ƙasar Hausa akwai. Ai wani mawaƙi yana cewa in sallah kake ka daina sallah, ko ba haka ba ne ba? In sallah kake ka daina. Wani ya ce sha ruwa ba laifi ba ne. Kaga duk wa'annan wuce wuri ne. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Haka Imam Malik ya faɗa, ya ce waƙa ba wasu suke ba, fasikai ne. Walidha kana al-qanun al-misri, ya ce da wannan ne qanun al-misri ya faɗa, ya ce rudda shahadatul mughni wal mamathil. Yace in aka ce gashi ana neman shaida, sai aka samu wannan ya ba da shaida, amma da aka tambaya sai aka ce ai mawaki ne, ya ce tarudda shahadatu, kar a karɓi shaidansa, ba za a karɓi shaidan shi ba. Kila mun gane. In ka zama makaɗi, ka zama mawaƙi, to ko ka ba da shaida ba za a ansa ba. Kaga wannan yana nuna rushe adalanka. Yace wa kana Dhahak yaqul, Imam Dhahak ya kasance yana cewa al-gina mafsadatu lil qalb wa mushaqatu lirab. Yace kiɗa da waƙa yana ɓata zuciya, yana ɓata zuciya. Wa mushaqatu lirab, sannan kuma yana fusata Allah. In ka zama makaɗi, ka zama mawaƙi, to kana fusata Allah. Wa kana Fadayl, ya ce Fadl bin Iyad ya kasance ya ƙuli yana cewa algina raqiyatu zina. Yace kaɗe kaɗe da waƙe waƙe ruqiyya ce na zina. Ilimin gane wannan da kyau. Ma'ana duk sanda kaga mutane sun rungume kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, to kamar suna motsa sha'awoyi ne. Yanzu aka ce ga mara lafiya, aljannu sun tashi mata, in ana riƙa, in ana ruƙiya, ba lokacin za ta rinka motsa tana buge-buge ba? To haka ne. Fadl bin Iyad ya ce to kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe alƙina ruqiyatu zina. Ya ce ruƙiya ce ta zina. Duk sanda aka ce jama'a sun cika kaɗe, sun rungume kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, sai kaga suna bin junansu, ya ga suna zinace-zinace. Kuma ko yanzu ai abin da yake faruwa ke, ko ba haka ba? Allah kaɗai ya san irin wa'inda ake ɓata a irin wannan yanayin, a irin wannan lokaci. In an gama na yau ma za ka ringa nan wuri-wuri ake tafiya da mazan da mata ana banjo. Mun dawo a zan mako da daddare a nan randa wurin ƙarfe 1 na dare, haka muka ga mazan da mata. To irin wannan kafa ya ɗauke, mai kake nufi? Jama'an gane wannan da kyau? Nawa ne aka same su da ciki kuma ta irin wannan? Ni na san wanda wallahi an same ta da ciki, ana ƙoƙarin a zubar da cikin ta inda aka samu cikin irin wannan lokaci. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda haka irin waɗannan jama'a fitintunu ne ƙato na zamani, kuma ba abin da zai zama mafita shine an hanga a haskaka irin wannan. Zai maka daɗi ba zai maka daɗi ba, mu dai fatan mu ya ma Allah daɗi. Uzuran ne a wani zura li halaka man halaka mai an bayyana, wa Yahaya man hayya an bayyana. Kila mun gane wannan da kyau. Amma aka haɗu aka yi shiru, to an yi tarayya kuma cikin zunubi. Alal aqalli shine mun sauke nauyi. Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida, mu dai mun gani mun faɗa. Kila mun gane wannan da kyau. Abin da ya rage shine wato ayyaha uzunin wa'iya, kunni mai kiyayewa sai ya kiyaye. Amma daga sanda aka gani aka yi shiru, to shikenan, sai ya zama cewa dukkan wanda yake da abin faɗi yayi tarayya cikin zunubi. Shi kuma Allah baya bari. Shine abin da muka buɗe karatunmu da shi, lu'inal ladina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dauda. Allah ya tsine ma wanda suka kafirta cikin ta harshen Annabi Dawud. Lu'inal ladina kafaru min bani isra'ila, Allah ya tsine ma wanda suka kafirta cikin bani Isra'ila ala lisani Dawud, ta harshen Annabi Dawud. Wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadu. Abin da ya kai ga haka, saba ma Allah da ketar iyaka.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hani akan munkarin da ake aikata. Allah ya ce labisa ma kanu yaf'aluna, tur da abin da suke aikata. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka waɗannan abubuwa haskakawa. Allah ta'ala ya tsare mana imanin. Ubangiji subhanahu ta'ala ya shirye mu shirya ta addini. Kuma irin wannan yanayin za ga akwai wanda ko shakka babu, wallahi an ruɗe su ne. Akwai wanda kuma sun sani, ilimin gane. To irin waɗannan da aka ruɗe su, ka jira ka gani inda kyakkyawan ikhlasi suke, wallahi sai Allah ya haskaka musu, sai Allah ya haskaka musu. Ai duk shekara sai ka samu, ina jin wani yana cewa al'amarin fa maukibi na baya, al'amarin maukibi na baya. Kila mun gane wannan da kyau. To ba wani abu ba ne, haskakawa ne. Duk wanda yake tsakanin shi da Allah, sai Allah ya nuna mishi ba addini ba ne, sai ya bari. Kila mun gane. Wanda kuma sun sani suke yi, to irin yanda suka halakar da mutane, sai kaga Allah ya ba baya ba su ikon tuba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To akwai wanda kuma ya sani, to amma kuma zai je ya kalla. Ila mun gane. To ka iya sani cewa wala tarkanu ila ladina zalamu fatamassakum an-nar. Irin waɗannan wuraren da ake ma annabi izgili, mutum ya daura zani ya ce saboda manzon Allah. Ila mun gane. Mutum ya fito tsohon mashayi, tsohon barawo, wai tuntuni yana sace-sacen shi, ba a ce ya bar sace-sace ba, yau kuma sai a tsarkake shi, sai a ce wai wannan barawon wai na manzon Allah. Ila mun gane. Tsohuwar yar iska, a ce wannan yar iskan wai kuma yau ta manzon Allah. To kaga ba yadda za a yi ta bari. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka irin wannan ka je wurin ka tsaya a wurin, to haramun ne. Allah ya ce in kuka je kuka tsaya ma, innakum idan mithluhum, to kun yi kamanceceniya da su. Inna Allaha jami'ul kafirina wal munafiqina fi jahannama jami'a. Allah zai hada kafirai da munafikai a jahannama gaba ɗaya. Kila mun gane. Domin irin waɗannan izgili ne. Allah kuma ya ce inna kafainakal mustahzi'in. Kila mun gane. Mu kuma mun tsare ka da masu yin izgili. Allah ka tsare mana imanin. Saboda ka duk in ka gansu, za a gansu da shiga ne na arna. Kila mun gane. Kaya ne na arna, aski ne na arna. Kila mun gane. To kaga ba a kusanta su da manzon Allah ba, an kusanta su da me? Da kiristoci, an kusanta su da arna. Ba bala'in da ya kai wannan. Allah ka tsare mana imanin mu. Saboda haka za mu tsaya nan, Allah ya yarda, kuma shine abin da Allah ya ba mu ikon faɗi. Sai kuma wani lokaci na daban. Abin da makanta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.